Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Tinubu ya nemi amincewar majalisa don karɓo bashin dala biliyan 8.69 da fan miliyan 100. Sanatocin arewacin Najeriya sun buƙaci Tinubu ya mayar wa Nijar lantarki. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutane 120 a Kenya. In muka koma fagen labarin wasanni kuwa, za mu cewa Najeriya na dab da sallamar kocin Super Eagles. Tokanin labarin namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Majalisar Dokokin Najeriya takardar neman amincewarta domin ciyo bashin zunzurutun kuɗi dala biliyan 8 da miliyan 69 da kuma fan miliyan 100. Shugaban ya ce za a yi amfani da lamunin ne wajen gudanar da wasu muhimman ayyukan da suka hada da wutar lantarki da hanyoyi da ruwan sha da hanyoyin jiragen ƙasa da kuma kiwon lafiya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas sun gabatar da wasiƙar ta shugaban ƙasa ga 'yan majalisar. Wannan neman lamunin dai ƙari ne kan neman wato hurumin karɓo lamunin da Tinubu ya yi a baya da majalisar bata kai ga amincewa da shi ba. Wasiƙar da Tinubu ya aika a baya ta ƙunshi neman lamunin dala biliyan 7 da miliyan 86 da kuma fan miliyan 100. Sanatoci daga arewacin Najeriya sun buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mayar da wutar lantarki jamhuriyar Nijar mai makwabtaka. Sanatocin sun bayyana hakan ne a wata sanarwar da suka fitar bayan wata tattaunawar da suka yi a Abuja a ranar Talata. Sanata Abdul Ningi, shugaban sanatoci, shine ya karanto sanarwar bayan taron. Buƙatar sanatocin na zuwa ne watanni 4 bayan Najeriya ta katsewa makwabciyarta Nijar wutar lantarki bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a watan Yuli. Sai dai sanatoci sun yi kira ga sojoji na Nijar su mayar da mulki a hannun farar hula da kuma yin biyayya ga abin da shugabannin Afirka suke so daga gare su na sakin shugaba Bazoum da iyalansa. An samu gawar shugaban Fulani Umar Ibrahim wanda ba a gan shi ba tun ranar Laraba a wani tsohon rijiya a ƙauyen Jokum na ƙaramar hukumar Mangu a nan jihar Plateau. Marigayin kafin rasuwar shi shine ciroman gundumar Kubum na ƙaramar hukumar Mangu. Mai magana da yawun rundunar wanzar da zaman lafiya ta Operation Safe Haven, Captain Oya James ya tabbatar da faruwar lamarin. A cewar shugaban ƙungiyar Jan Allah ta kabilar Fulani ta jiha Garba Abdullahi, ba su sake jin ɗuriyar marigayin ba tun barinsa asibiti a ranar Laraba, inda ya je sayowa mai ɗakinsa abinci wacce ba ta da lafiya aka kwantar da ita a wani asibiti a Mango, sai a ranar Lahadin da aka tsinci gawarsa a rijiyar. Shugaban ya yi kira ga mambobinsu da su kwantar da hankula kuma kada su ɗauki doka a hannu, inda ya tabbatar da cewa jami'an tsaro na gudanar da bincike kan lamarin da nufin kamo da kuma hukunta waɗanda suke da hannu a kisan. Majalisar Koli kan harkokin shari'a ta Najeriya NJC a taƙaice ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi. Jaridun cikin gida sun rawaito wasu jami'an majalisar shari'ar ƙasar na bayyana haka a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. An dai samu rudani kan takardun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar 17 ga watan Nuwamba a shekara a shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna na APC.
A hukuncin da kotun ta sanar, ta soke zaɓen Abba Kabir na NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani ɓangare na takardun ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya yi nasara a hukuncin, wanda mafi yawan ɓangaren sa ke nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara. To sai dai cikin wata sanarwar da magatakardan kotun ɗaukaka ƙarar Umar Muhammad Bangari ya fitar, ya ce wato ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar, to amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar Shari'a ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar, inda ta alƙawarta duba lamarin kamar yadda dokoki suka tanada. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne a Najeriya sun hallaka akalla mutane 11 a ƙaramar hukumar Dambuwa da ke jihar Borno lokacin da suke aikin saran ice da kuma mayar da shi gawayi domin samun abin da za su ciyar da iyalansu. Rahotanni sun ce mayaƙan sun tare masu yin icen ne da yammacin ranar Litinin a ƙauyen Dambuwa Iga da ke kusa da Bale, inda suka hallaka wasu daga cikinsu. Wata majiya daga jami'an sa kai da ke aiki a yankin ta ce an samu gawarwakin mutane shida daga cikin waɗanda ake wato aiki a wurin bayan an daddatsa sassan jikinsu, kuma har an yi jana'izar su kamar yadda addinin Islama ya tanada, yayin da biyar kuma suka ɓata. Wani shaidar gani da ido da ya tsallake rijiya da baya ya ce mutanen suna aiki ne a wajen da suke saran itace suna mayar da shi gawayi lokacin da mayaƙan haye akan raƙuma suka afka musu bayan sun musu ƙawanya. Mutumin ya shaidawa manema labarai cewa lokacin da yake gudu mutanen sun bi shi, amma da yake ya fi su sanin yanayin wurin sai ya tsere musu. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, a ranar Talata jami'ai a ƙasar Kenya sun bayyana cewa akalla mutane 120 ne suka mutu, iyalai daga gidaje daban-daban har 90,000 suka warwatse sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar ta Kenya. Kenya da makwabtanta Somalia da Habasha sun gamu da mummunar ambaliyar ruwa sakamakon sauyin yanayin da suke fama da shi, wanda ake yi wa lakabi da El Nino. Gwamnatin Somaliya ta ce kusan mutane 100 ne suka mutu, sama da 700,000 kuma suka yi hijira daga gidajensu a kan tilas. A makwabciyar ƙasar Habasha kuma akalla mutane 43 suka rasa ransu, a cewar hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A wani labarin ƙetare na daban, wani babban sojin Sudan, Janar Yasir Al'ata, ya ce haɗaɗɗiyar daular Larabawa na tura kayayyaki ga wato rundunar RSF, inda ya fito fili ya caccaki ƙasar kan katsalanda a yankin da sojin ƙasar ke yi da RSF. Wannan ne karo na farko da sojojin suka kama sunan wata ƙasa, duk da yake a baya sun bayyana cewa akwai ƙasashen makwabta da ke katsalandan a wannan yankin, wanda ya raba sama da mutum miliyan 6 da mahallansu tare da jawo kashe-kashen kabilanci a Darfur. Rundunar RSF ta Somalia ta samo asali ne daga mayaƙan Larabawa na Janjaweed waɗanda suka taimaka wa sojojin Sudan suka daƙile juyin juya hali a shekarar 2000. Da yake mayar da martani kan wannan zargin, wani jami'in haɗaɗɗiyar daular Larabawan ya ce tun farkon yankin haɗaɗɗiyar daular Larabawan ta yi ta kira akai-akai akan a sassauta rikici da tsagaita buɗe wuta da fara tattaunawar diflomasiya a Sudan. Ya kuma ce daular ta bayar da tallafin kayan agaji domin rage matsalolin jin kai a Sudan da ƙasashen da ke makwabtaka, daga cikin agajin har da kafa wani asibiti na wucin gadi a birnin Amdaras a watan Yuli, kamar yadda jami'an ya bayyana. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, rahotanni daga jaridun Najeriya suna cewa hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta fara laliban wanda zai maye gurbin mai horas da tawagar 'yan wasan Super Eagles, wato Joseph Peseiro, yayin da take duba yiwuwar sallamarsa. Kwamitin gudanarwar hukumar ya ce bai gamsu da yanda kocin ke jagorantar Super Eagles ba, inda yake shawarar nemo mai horaswa daga cikin gida.
Shugaban kwamitin Sharif Ahlan ya yi wata ganawa da manema labarai, ya ce idan har yana da cikakken ikon sallamar wannan mai horarwas, da tuni ya ɗaga masa jan kati, domin kuwa yadda yake jagorantar ƙungiyar babu abin yabawa a ciki. A wani labarin wasanni na daban kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tsallake matakin rukuni na gasar UEFA Champions League bayan doki FC Porto ci 2-1 a wasan da suka fafata jiya Talata. Pepe ne ya fara jefa ƙwallo a ragar Barcelona kafin tagwayen ƙasar Portugal Joao Cancelo da Joao Felix suka sanyaya zuciyar koci Xavi da magoya bayan Barcelona da kwallaye biyu da suka zira a mabambanta lokaci. To da wannan rahoton na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labarin namu a yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ne mu kursun Abubakar Ibrahim da na karanto da kuma waɗanda suka sada da ku, nake cewa ƙarashen yini lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.